Makauniyar ƙaddara kashi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin dare ya fara ya sa Hajiya iya tada Zinnira, shi ma AK ɗin ta je ta taso shi akan su zo su wuce gida haka nan. Ba dan Zinnira ta so hakan ba ta miƙe, shi ma AK ɗin ya fito yana faman dafa da kai. Bai kalli kowa ba a falon ya yi ficewarsa, duk da ya san akwai su mamma zaune. A waje ya samu su Hanif da Little. Aiko ya makale masa Little, amsar sai suka shiga motar da Khalifa zai ja su, dan shi ba zai iya tuƙin ba ma. Zinnira ma da Hajiya iya ta rakota da Siminal ta shiga baya. Ko da suka iso, Khalifa ne ya buɗe musu ƙofar falon. Daga haka ya juya yana musu sai da safe. Yake ya ɗauki Little suka wuce shashin sa ba tare da ya kula Zinnira ba. Ita ma ɗin ba kula shin ta yi ba, ta shige nata shashin. Ko wanka kasa zaman yi Zinnira ta yi, tana shiga gado ta faɗa ta yi kwanciyar ta, dabbancin tafi buƙatar yi. Musamman da ya kasance maganin da Girani ta bata yana saka barci sosai. Shi ma a ɓangaren AK, kwantar da Little da ya yi bacci ya yi tun ɗazu a mota ya samu ya ɗan watsa ruwa ya sha tea don yana jin yunwa. Duk yinin ya ranar yau ya gagara saka ma cikinsa abinci. Basket ɗin abincin da suka bari a gidan tun na safe ya ɗauka ya bubbuɗe. Jin babu abin da abincin yayi ya sa shi ya ɗauka ya fita da shi, ya kai ma mai gadi ya ce ya ba da shi kar ya asararsa. Daga haka ya ba da shi, daga haka ya dawo shi ma ya kwanciyarsa bayan ya ɗan leƙa Zinnira ya ga har ma ta kwanta ita. Da safe sun tashi alhamdulillah, musamman Zinnira ba ta jin ciwon komai a jikinta. Gara ma AK dai jikin nasa san baya masa daɗi, don ko sallar asuba a gida yayi abinsa ya koma ya kwanta. Sai kusan ƙarfe 7 da Little ya farka yana damun sa, ya miƙe da ƙyar ya ɗauko sa gaba ɗaya ya yi shashin Zinnira da shi. A lokacin tana cikin saka turaren wuta don ta gama gyaran ko'ina. Sanye take cikin riga da wando na kayan barci farare tas. Yadda suke da santsi ya sa suka ɗan manne a jikinta sosai. Kallo ɗaya yi mata ya kauda idanuwansa, ita ma cike da jin kunyar yadda ya same ta dan bata yi zaton shigowarsa ba. Ta kai ƙasa tana gaida shi cikin girmamawa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Amsa ya mata yayi a daƙile yana dira Little kusa da ita dan haushin ta yake ji. Har ita ce za ta buɗe baki ta ce za ta bar sa saboda wasu. Wannan magana ta yi masa ciwo, tana ma cikin yi masa ciwon. Juyawarsa yayi ya fice, ta bi shi da kallo zuciyarta na raya mata yana fushi ne saboda matarsa da aka wuce da ita. Haka kawai sai ta ji ranta ya sosu. Ta ɗan taɓa baki tana miƙewa da ɗaukar Little ɗin da ke mata ƙorafin shi shayi zai sha. Dala yi ma mutane shiru, abin da ka iya kenan sai cin tsiya kamar ubanka. Kuka ya sanya mata saboda dungure masa kansa da ta yi. Malam, yi min shiru Allah ko na huce a kanka. Daga haka ta ɗauke shi suka nufi ciki dan ta masa wanka, sannan ta zo ta tanadar masa abincin da za su ci. Dan ta ce ma Girani a barka musu abinci, za ta fara girki da kanta. Wanka ta yi masa, ita ma ta yi, sannan ta tura Little wajen AK ya amso kayansa. Ita kuma ta yi ƙoƙarin shiryawa a gurguje ta fito. Sai da ta haɗa ma Little tea ta fara nema musu abin da za su ci yadda ba za ta takura ba. Har ta gama bata ji ɗuriyar Little ɗin ba mai kukan yunwa, hakan bai dame ta ba dan ta san wani abin ya samu a can. Kamar ko ta sani dan AK na gama saka masa kaya, tea ɗin ya haɗa masa. Ya bashi da biskit, shi ma wankan yayi dan yana son ya je asibiti kar abin yayi masa nisa. Ko da ya fito wankan, rashin ƙarfin jikin ya saka shi sake komawa ya kwanta har ta kai baccin ya sake fusgarsa. Lokacin da Zinnira ta shigo falon da kayan abincin Little kawai ta samu a falon, ya barbaza pillows ɗin kujera da ya yi ma falon kaca-kaca. Allah ya shirye ka kawai shi ta iya cewa, ta ajiye abincin a dining. Kayan shara ta ɗauko ta fara, a tunaninta AK yana wani abin ne a ciki. Waje ɗaya ta saka Little ya zauna har ta kammala kintsa falon ta sa turare. Ganin har lokacin shiru babu motsin daɗinsa, ga 10 har ta gota, ya sa ta nufar bedroom ɗin a ɗarare don ta sanar masa ga abinci ta gama. Kusan sau uku ta yi sallama babu amsa, hakan ya sa ta tura ƙofar ta ɗan leƙa kanta a tunanin ko ma dai baya gidan ne. Zaune ta hango sa a bakin gado dan daidai ya tashi kenan saboda sallamar ta. Hannunsa dafe da kansa da ke masa tsananin ciwo, ji dai tamkar ta juya da baya. Dan daga shi sai gajeren wando, amma ganin yadda ya dafe kansa ya sa ta tunanin ba lafiya ba gaskiya. Tunda jiya dai ga a yadda suka dawo su duka, kuma tana jin sanda yake sanar ma Khalifa kansa na masa ciwo a jiya. Kanta a ƙasa ta ƙaraso cikin ɗakin, sai da ta tso kusa da shi sannan ta rusuna tana gaishe shi ba tare da ta sake yarda ta kalle shi ba. A yadda ya amsa ɗin kuma sai tsoro ya sake kama ta, cikin damuwa ta ce, "Yayan mu, baka da lafiya ne?"
Shiru kamar ba zai amsa ba har kusan mintuna 2, sannan ya ɗago idanuwansa da suka yi jawur yana dubanta. Kwalliyarta ce ta yi masa kyau. Don haka ya ɗan lumshe ido ya sake buɗewa a kanta ya ce, "Kaina ke ciwo. Haɗa min ruwan wanka, ina so na je asibiti ne." Sosai damuwa ta bayyana a fuskar ta ƙarara. Ta shiga jera masa sannu kamar za ta yi kuka. Shi da kallonta kawai yake dan duk da yana cikin halin ciwo, yadda take yin ɗin ji yake tsigar jikinsa na tashi ma. Ga mayatattun turarurrukanta da ƙamshin suke ɗaga masa hankali. Ya ɗan cije leɓensa yana komawa da baya a saman gadon ya ɗan kwanta kafin ta kammala haɗa ruwan. Sai da ta tsaftace masa toilet ɗin duk da ba wani uban datti yayi ba, sannan ta haɗa ruwan. Ta fito hannunta da tishu da ta warwaro daga can tana gogewa. Da ƙyar ya iya yunƙurawa ya tashi zuwa bayan. Ta ɗan sauke numfashi da fara ƙoƙarin gyara masa gadon, daga haka ta zarce da tsaftace ɗakin gaba ɗaya. Dan jimawa da yake yi a wankan yasa har ta kammala kafin ya fito. Tana fesa freshener ta jiyo Little na kwala mata kira daga falo. "Anti, anti, oh Allah." "Na'am," ta faɗa tana ajiye gwangwanin freshener ɗin. Hakan kuma yayi daidai da fitowar AK daga bayi. Bata yarda ta dube shi ba sai sake amsa ma Little kiran da yake yi mata ta yi. Ta daga kafa za ta nufi hanyar fita ta ji an riƙo mata hannu. Cak ta tsaya tana dan ta san dai shine. "Idan kin tafi wa zai shirya ni?" Ya faɗa a hankali yana jawo ta. Ta juyo tana fuskantar sa. Kasa kallon sa ta yi. Dan daga shi sai dan guntun tawul, ganin yadda take ma sinna kai sai ya ɗago fuskar tata da ƙoƙarin saka idanuwansa a cikin nata. "Na zama sirikinki ne?" "A'a," ta faɗa a hankali tana ɗan murmushi. "Hmm," ya faɗa da kama hannuwanta ya ja ta suka ƙarasa gaban miro ɗin. Duk yadda ta so zamewa dole ta bi umarninsa don dolensa ta shafa masa mai da kanta. Ta kuma ɗauko masa kayan da zai sa wanda ba zai takura ba. A gabar shiryawar ne dai kam ta kasa duk yadda ya so dole ya barta ya shirya da kansa. Falo suka fito a tare suka samu Little, bai yi tunanin ita ta yi girkin ba. Sai dai shi dai kawai ya san ya masa daɗi. Kaɗan ya ci yau kam dan da gaske baya jin daɗi, yana gamawa ya koma falo ya kwanta cikin kujera saboda jiri. Wayarsa ce ta ɗauko ta kiran Dr. Mahmud ya zo ya duba shi dan ba ma zai iya driving ba. Cikin damuwa ta ɗauko ta lalubo masa lambar dakta ɗin. Yana bugawa ta miƙa masa wayar ya yi magana da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Dr. Mahmud da Khalifa a tare. Bayan ta gaida su ta bar musu shashin saboda kallon da yake ke mata na gargaɗi don komai yafi babu a jikinta yau. Wadda ta koma a can ta yi zaman karyawa ita ma bata sake leƙo shashin ba sai da Little ya zo ya kira ta. Hijab ta zumbula don har ya lafiya a bita da shekara. Khalifa kawai ta samu tare da shi. Sai Huzaifa da bata san da zuwansa ba ma. Ta gaisa da Huzaifa da ke ta tsokanarta da amarya amarya, ita dai murmushi ne nata kawai babu bakin ramawa. Ta dan dubi AK da ake makarar ruwa idanuwansa a lamshe. Sannan ta yi masa don ta fahimci idonsa biyu ne. Saboda riƙe yake da hannun Little da ke tsaye gab da fuskarsa yana masa maganar da bata san ko ta mecece ba. Khalifa ne ya sanar mata da abin da za ta yi, don haka ta juya ta sake fita ta bar su. Abu kamar wasa sai ga AK ya sha zazzaɓin kwana 2, don sai da ta kai har Baffa da Uncle Ahmad sai da suka zo duba shi, haka ma su mamma da ke shirin komawa gobe idan Allah ya kai mu. Sun zo sun duba ta da sake neman gafarar Zinira. Yadda mamma take ta tattalin Little sai ta baka tausayi, gashi shi ma sai wani kiwon wulakanci yake faman yi mata. Shi kam AK din sun ƙara masa nasiha da nuna masa muhimmancin yadda da ƙaddara. Mamma ta sake neman gafararsa duk da ta fahimci fushi yake da ita. Nuna mata yayi shi fa komai ya wuce, amma ita ta san bai wuce ba tunda ya kasa sakin jiki da kowa sai ɗansa da matarsa. Yau alhamdulillah ya tashi jikin nasa da sauƙi sosai idan har fita yayi zuwa gidansu shi da Little. Bayan sallar la'asar Zinira na falanta na biyu. Zaune tana cire ƙumba ya shigo da sallama. Yadda shi ta da masa sannu da zuwa. Ya amsa mata yana kaiwa zaune, ita kuma ta miƙe don kawo masa ruwa, amma sai ji ta ya riƙo ta. Yadda ta zo zamewa ya hana ta damar hakan, cikin wani irin kasalalliyar murya yake mata magana a kunne. "Wace iriyar amarya ce wannan ne ni kam?" Ɗan dubansa ta yi dan bata fahimci inda ya dosa ba. Ya ɗaga giransa ɗaya yana kashe ta da kallonsa mai saka nutsuwa. Ita ma dai yau ta yi dauriya da jarumtar kallon nasa. Cikin idon da wannan damar ya yi amfani wajen hilatar ta. Har ta kai ga ya ɗora leɓensa a bakinta. Sai ga ta lif ta nutsu tana amsa saƙon nasa, sai da labarin ya fara canza salo kuma ta nemi raina kanta. Ko sauraron ta bai ɗauke ta cak ya bedroom da ita. Ganin fa irin na ranar yake son maimaitawa tuni ta fara tsima da neman roƙonsa. Shi kan bai ma jinta. Duk Yadda ta so daurewa yau ma dai kasawa ta yi, sai da ta kai ta da masa kuka don wannan yayin nasu ba na wasan yara ba ne ba. Bata sake ganin ƙeyarsa ba sai bayan sallar isha'i ta fito domin nema masa abinci. Shi kuma ya shigo hannunsa ɗauke da leda, alamar ya biya ta ɗakinsa kafin ya zo nan. Zama yayi da kiran sunanta, don haka ta nufosa za ta zauna ƙasa, ya nuna mata gefensa. Sai da ta kai zaune sannan ya miƙa mata ledar. Amsa ta yi godiya duk da bata san menene a ciki ba. Tana buɗewa ta ci karo da waya mai kyau. Ai tuni jin daɗi yasa ta manta da yayansu ne fa. Ta miƙe ta naɗe masa, ta ɗane jikinsa tana murna. Murmushi yalwace da fuskarsa ya karɓa abinsa yana cusa kansa a wuyanta. Yanzu kin ɗane ni da an taɓa ki kuma ki hau yi wa mutane raki. Kanta ta cusa a ƙirjinsa tana dariya da faɗin, Allah akwai wuya yayan mu. Dariya ta basa, amma sai bai yi dariyar ba, ya ci gaba da murmushinsa. To ai ke ɗin ce, ni kuma gashi ba wasa zan tsaya ba. Ƙannan Little nake so da wuri, dan na ga shi kan babar mana shi za su yi ba. Haka zai ringa yawo tsakanin danya, gidan Abba, gidan Baffa da London. Kin ga sai ki sama mana namu mu ma ko? Kwaba fuska ta cikin maraicewa, yayin mu ba yanzu ba, akwai wahala wallahi. Kansa ya dan girgiza mata. Haba mai Nirat, ai ke jaruma ce tunda kika haifo Abdulmutallab tunda kina da shekaru 14. Yanzu kam yan huɗu huɗu ne zaki yi ai. Sai dai in zaka taya ni, ta faɗa tana noƙe fuskarta a jikinsa. Sosai kam ya kyalkyale da dariya, me zai hana na taya ki ni kam? Ai tare za mu yi rainon cikin, mu yi naƙuda abinmu, mu kuma rainarsa idan ya fito. Dariya sosai Zinira ke yi. Ita ma mamaki fal aranta na yayansu, ashe haka yake da sauƙin kai ga sakin jiki, amma yayi ta musu muzurai a gida. Washe gari suna kammala karyawa ya bar gidan zuwa Jigawa. Da wannan damar ta samu zaman gyaran gidan, sannan ta yi zaman giran yan uwa da abokan arziki da ta samu lambobin wasu a wajensu. Wanda ba ta da shi na maman Sadiq, ta tura masa Hajiya Iya. Dan yan danye ne ƙarshen kira, inda ta yi farin ciki matuƙa da jin muryar babanta. A wayar tasu ne yake sanar mata shagalin suna da za a yi gobe idan Allah ya kai mu, tare da abin da ke faruwa akan Karima na zancen sarƙa da ta sata a can Kaduna aka kai ta kotu. A yanzu kuma babu sarƙar babu kuɗin. Ga Babawo ya sake ta har saki uku. Ya ɗora da faɗa mata halin da inna ke a ciki. Zancen cikin tune ne har ma da wanke tan da mai martaba ya je ya har danya bayan sun bar Kano tare. Zinnira ta yi kukan daɗi, ta yi na damuwa, ta yi na baƙin ciki a wannan yinin. Don har yake ya dawo daga Jigawa a jigace take. A kallo ɗaya ya fahimci damuwar da ke tare da ita, bai ce mata komai ba har ta taimaka masa yi wanka ya yi zaman cin abinci, sai da ya kammala ya je sallar magariba da isha'i ya dawo. Sun yi zaman kallon labaran dare ne yake tambayar ta. Da farko ta yi ta noƙewa akan ƙin faɗa. Sai da ya nuna ɓacin ransa, kuka ta fashe masa da shi. Ta shiga basa labarin abin da duk ya faru, shi ma ya ji daɗin abin da mai martaba ya yi, ya kuma taya babu murnar samun ƙaruwa tare da jajanta abin da ke faruwa ga inna da 'ya'yanta. Sannan ya ɗaura da lallashin matarsa ta hanyar da ya dace. Kwana biyu da yin wannan maganar Zinira ta kira ta ma baba barka da tashi. Sannan ta ji yaya jikin inna yake. Da yake sanar mata ai jiya yake ya aika Khalifa dan ya yanzu haka inna na asibitin Katsina, yau da safe aka wuce da ita ma. Ya kuma biya kuɗin sarƙar Karima ɗin. Wannan zance ya saka Zinira matuƙar farin ciki da jin ƙaunar mijinta kuma yayanta. Yana shigowa gidan ta masa kyakkyawar tarba da bai taɓa samu daga gare ta ba. Dai yau fidda kunya ta yi abinta. Ta manna masa kiss na ban mamaki. Haka rayuwar wannan ma'aurata ta ci gaba da tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali. Duk da dai wata ran suna saɓani yakan ɗan gifta musu har sai rai ya ɗan ɓaci, musamman da ya zamto halin su na kamanceceniya da juna wajen muskilancin tsiya. Litin kan leƙo su kwana biyu ya tafi, wani lokacin yana gidan su Girani, wani lokacin yana gidan su maman Sadiq, Khalifa kuma kan je dan ya shi da Dr. Mahmud da ya samo wata tun a wajen biki ba tare da sanin yake ba. Suna ta shirye-shiryen bikin 'yan matan gidan da ke ta gabatowa. Adila ma na Najeriya bata koma ba, su mamma ne kawai suka tafi. Buƙatar komawa ganin likitan Girani yasa yake shirya musu tafiya har da Little, dan yana son zuwa shi ma ya ɗanyi wasu abubuwa a can kafin ya dawo wajen biki kuma.
Zinira bata san da wannan shiri nasa ba sai ana saura kwana 2 ya ɗauke ta suka nufi Danya, shi da ita da Little. Wani irin farin ciki ne ya baibaye ta ganin inda suka nufa. Ta kwanta jikin hannunsa da faɗin, "Oh oh oh, na gode yayanmu sosai." Murmushi ya ɗanyi yana sake mai da hankalinsa ga tuƙi ya ce, "Yayansu daidai kin kam kin gama gane yaya ciki da bai yarinya." Kunya ce ta kama ta, ta mai da kanta gefe tana kyalkyalewa da dariya. Ɗansa da ke baya yana ta harkokinsa da gem ɗin da Khalifa ya siya masa, shi ma jin dariyarta ya sa shi kyalkyalewa da tasa dariyar. Dariya suka kuma sakawa su duka saboda yadda ya yi dariyar abin dariya ne ma. Tarbar da ta bama Zinnira ɗimbin mamaki suka samu a garin Danya, dan ba ma 'yan gidansu ba hatta da makwabta shigowa suke ta yi. Ita kuwa cikin mutunci take ta gaidawa da kowa. Suka dinga ɗaukar Little zukatansu fal mamakin yadda aka samar da shi. Tausayin Tine ne ya kama ta saboda ita ma ta ɗanɗana rainon cikin nan taji yadda yake, musamman a irin wannan yanayin da mutane ke tsanarka da ƙin jin tausayinka, don Tine duk ta rame ta lalace, cikin na bata wahala. Yayin da ta ɗauki 'yan biyun amaryar babansu kuwa sai daɗi ya kanainaye ta, ta dinga sa musu albarka. Cikin tsokana amaryar baba ke faɗin, "Ai saura ke ɗiyata, don wannan kyawun da kika ƙara eh in ka ji gangami da labari daman." "Kai mama, ni Allah bani da komai, kawai dai idanuwanki ne," cewar Zinnira. Yaya Gaje da ke ba ma Little abinci ta ce, "Haba Zinni, ai duk wanda ya dube ki ya san kina da ciki, fatan mu dai Allah ya raba lafiya mu je mu sha shagalin suna kamar na aure." Cikin shagwaba ta ce, "Kai yaya Gajeje, ni fa ban da komi wallahi." Dariya suka sanya mata har da Karima da a yanzu take jin wani son Zinnira din. Dan ba dan mijinta ba lallai da yanzu tana bursin. Yanzu din ma a zuwan shin nan sai da ta je ta yi masa godiya ta musamman har da kukanta. Yake ya ce kar ta damu, shi komai zai iya masa akan Zinnira ai. Fatansa dai Allah ya kiyaye na gaba kuma. Baba ma ya yi masa godiya sosai, suka je kuma har gidan mai gari ya gaishe sa tare da su Baba Sabi'u. A fitarta da yayi Sa'a take jin batunta da Dr. Mahmud, ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ta kuma taya yayi Sa'a murna duk da Dr. Mahmud na da mata da yara biyu, to amma ta san shi mutumin kirki ne. Don haka ta taya ‘yar uwarta farin ciki da wannan abin arziki. Inna na asibiti har yanzu tare da wata ƙanwarta da ke jinyarta, su ma sai lokaci lokaci suke zuwa su duba ta su dawo. Zinira ta so lallaba yake su je ta duba ta, ita ma tana jin tsoro amma. Dan da ta je kai masa abinci take roƙonsa ko za su ƙarasa Katsina su gaida Anti Fara. Wani shekin harara da ya kaɗa hanjin cikin ta yi mata. Dole ta fito sumsum tana da na sanin yin maganar. Ita ko ta yi ne saboda sanin har yanzu yayin nasu na ƙaunar matarsa, yana dannewa ne kawai saboda fushin laifin da suka aikata masa. Amma yawancin lokaci idan suna fira zaka ji yakan sako ta ko yin misali da wani abin ta ya ce fara kaza, fara kaza. Tana jin zafin hakan saboda kishi, amma bata ganin laifinsa dan ta san soyayyar da yake nunawa ga Anti Fara. Ita ma ko aure ya ƙara zai iya nunawa gare ta, ba zai wulaƙanta ta ba. Dan tunda suke bai taɓa kushe Fara a gabanta ba, bai kuma taɓa yi mata wani zancen halinta mara kyau ba. In dai ka ji zancen Fara a bakinsa to alkhairinta ne. Yini guda suka yi a Danya dan ba su taho ba sai gabanin magarba, lokacin da suka shigo garin Kano ana sallar isha'i. Washe gari kuwa nan ma da kansa ya kai ta gidan maman Sadiq dan ta yi ne. Sun yi farin cikin ganin juna ita da mamanta da ƴan uwanta mutuƙa, duk da kuwa a yanzu tana waya da su ko da yaushe. Haka ma maman Halima da Abba tare da ƴan biyun maman Halima da suka fara zama ɗan mata, dan jira kawai suke a kau da Sakina da miji ya gagara samuwa su ma su ƙara zabgewa. Nan ma yini ta zir dan sai dare ya aika Khalifa ya ɗauko ta saboda shi ya tafi wata sabgar shi da Dr. Mahmud. A ranar da daddare yake sanar mata gobe idan Allah ya kai mu za su wuce London su da Girani. Ba za ta dawo ba sai bikin Safiya da ya gabato. Shi ma gab dan ma ɗaga shi da aka yi saboda na Adila da ya shiga, ai da wannan watan ne za a yi sa. Jin har da Girani za a yi tafiyar yasa ta nuna jin daɗinta sosai, dan ita dai duk da mamma tana nuna ƙaunarta, daga baya tana shakkar matan nan har cikin ranta. Sai dai ta so a ce har da su Bahijja ma a wannan karan. Amma yaya za ta yi tunda aure take yanzu? Ga SSCE exam ɗinsu za su fara, bata san yaya yake nufi ba. Amma dai ba za ta yi magana ba tunda ta san ya fi ta sanin muhimmancin karatun ai. Su ma kuma su Bahijjan zaman yaran Uncle Ahmad a gidan yanzu ya ɗebe musu kewarta sosai. Dan fa Girani ta kafa ta tsare ta hana shi komawa. Don kuwa dai bai shirya ƙara aure ba, matarsa ta ci kuka har ta gode Allah ta haƙura. Dan har ma ya je ya tattaro musu duk abubuwansu masu muhimmanci.
Ya kuma yoma yaran su transfer ɗin makaranta zuwa Najeriya. Manyan ne kawai da ke jami'a za su koma su ƙarasa. Washe gari ko da yammaci jirgin su ya ɗaga zuwa Burtaniya, inda al'amari ya so da malmalewa Zinnira, don tamkar jira jirgin su yake na ɗagawa amai ya ringa taso mata. Ganin yadda take ta rintsa ido da ya matsa fuska yasa AK taɓo ta da ido. Ido ta buɗe da ƙyar tana duban sa. Lafiya dai? Ya tambaya ta cikin kulawa. Yayan mu amai nake ji wallahi, ta faɗa da ƙyar tana danna bakinta da hannu. Cikin mamaki ya ce, amai kuma? Kanta ta ɗaga masa tana miƙewa da sauri domin zuwa toilet. Domin shi ma dole shi ma ya miƙe ba bayanta. Hajiya Iya na tambayar su ko lafiya ma ba su jiyo ta ba ma. Sosai ta jigatu wajen yin aman, sai da ya taimaka mata sannan ma suka fito. Ganin yadda duk ta jigata, Hajiya Iya ta shiga salati. Inno baki da lafiya ne dama aka ƙirƙiri wannan tafiyar da ke haka? Kanta ta ɗan jujjuya mata da ƙyar, murya a sanyaye ta ce, a'a Girani, lafiya ta lau. Kawai yanzu ne dai nake jin amai. Khalifa da ke mata kallon tsaf ya ɗauke kansa yana murmushi da gyara malital da ke jikinsa yana barci zama. Hajiya Iya ma kallon tsaf take ma Zinnira ɗin har na wasu mintuna kafin ta murmushi da faɗin, to Allah ya raba ku lafiya ya inganta kuma. Amin, Khalifa ya amsa mata. AK da duk bai fahimce su ba ya kalli Hajiya Iya, sai dai bai ce komai ba. Rarara ta zuba masa tana mita. Ka wani tsare ni da iddo, me na ci ban baka ba ne to? Ƙara tsuke fuskar sa yayi yana ɗauke kai gefe ba tare da ya tanka mata ba, sai dai har cikin ransa wasu wasan maganar tata yake yi. Ya kwantar da Zinnira a jikin kafaɗarsa yana gyara mata mayafinta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga barci yayi awon gaba da ita. Ita ce bata farka ba sai gab da za su sauka. Abin mamaki sai ga mamma ta zo da kanta ɗaukar su. Cikin girmamawa kuma ta gaida Hajiya Iya tare da rungume Zinnira da duk alamun rashin lafiya ya bayyana a gare ta. Khalifa ma cike da kulawa ta amsa masa gaisuwarsa tana dungura kan Little da ya ki zuwa wajenta ya maƙale wa Khalifa ɗin. Har cikin rai AK ya ji daɗin canzawar mahaifiyar tasa, sai dai bai nuna ba ko a fuska, tunda ya gaishe ta ma sai ya ɗauke kansa ya maida ga waya. Sun iso gidansu da suka samu ƙal an gyara, ya kuma san aikin mamma ne da mama. Nan ma ya ji daɗi. Hajiya Iya ɗakin da ta zauna wancan karon ta sauka, Khalifa ɗakinsa, AK da Zinira ɗakinsa. Dan ɗakin fara ma a rufe yake, bai kuma nuna alamun son a buɗe ba. Wanka ya taimaka wa Zinira ta yi ta kwanta don zazzaɓi ne rijib a jikinta, ga yunwa na cinta don bata ci komai a jirgi ba. Hakan yasa AK ya tsare ta ta ci abincin da mamma ɗin ta kawo musu, da ƙyar ta loma uku sai ga ta ta hanyar toilet da gudu. Duk binta suka yi da kallo saboda tausayi. AK idonsa da ya kaɗa ya jajir dan shi ya rasa wannan amai na menene. Bayan ya taimaka mata ta fito, ya kwantar da ita, sannan ya zo falo yana ce ma Khalifa ya zo su je asibiti dan shi wannan amai ya rasa ne meye, ko wani abu ta ci ya bata mata ciki ne. Dariya ce ta kusa subuce ma Khalifa akan wannan zance. A ransa cewa yake waken da ka bata ne yayanmu yake shirin bayyana kansa a fili kam, sai cewa yayi, ai yayanmu bara dai na duba mata wani magani ko zai taimake ta, amma wannan amai ai na farin ciki ne. Wannan amai ai na farin ciki ne ba na bacin ciki ba. Fuska ya daure tamo yana hararsa, shi aman har abin so ne an gaya maka? Mamma da ita ma dariyar ke cinta ta ce, bar ma yaro na muzurai malam, ai gaskiya ya faɗa, wannan amai abin so ne don kuwa dai na rabo ne, sai dai mu yi fatan Allah ya sauke ta lafiya. Karon farko yake kwalalo idanuwa waje yana kallon Hajiya Iya da mamma da ke ta dariya, ya maida ga Khalifa da ke ta ƙoƙarin ɓoye tashi dariyar. Nikan ku fidda ni a duhu mana, kuna nufin ciki ne da ita komi? Tabbas haka ne yayanmu, ina taya ka murna. Kasa motsi yake yayi dan al'ajabi ko rudani zai ce oho. Sai gani kawai suka yi ya kai gwiwoyinsa ƙasa yayi sujjada ga ubangijin talakai mai badawa ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Kafin ya koma gaban Hajiya Iya rungume ta, ya sake ta ita ma mamma ya rungume ta kafin ya koma kan Khalifa ɗin. Yana sakin sa ɗakin sa ya nufa cikin sassarfa, cikin bacci Zinira ta ji ana mata wata tafiyar tsutsa. Sannan ya rungume ta gaba ɗaya yana sakan mata kiss ta ko ina. Ta buɗe idanu da ƙyar tana kallon sa, jin godiya da kirarin da yake yi ma Ubangiji tare da addu'o'i yasa na Allah ya sauke ta lafiya yasa ta fahimtar lallai zancen siyaye gajeji ya tabbata, ciki ne da ita. Hawaye ne suka silalo mata na jin daɗi da tausayin kai. Ta yi farin ciki don ta san ko ba komai mutane da yawa Za su yi farin ciki ta sila wannan cikin. Sannan ta tausaya ma kanta don ta san ta wahala karatunta bai salwanta ba. Amma da ya taso mutane ya saka ta ya sami AK ya sake ta, ta nufi toilet da gudu. Wani irin tausayinta da gundurarta ne. Aman da ya taso mata ne ya saka ta ta saki AK, nan da nan ta tunkuɗe shi ta tashi da gudu. Wani irin tausayinta ne da ƙaunarta ya kama shi, ya dafa kansa yana mai jin kamar ina ma a ce zai iya rage mata wani yanki na ɗaraɗin da take ji. Khalifa ne ya fita. Dole ya samo ma Zinnira maganin da zai taimake ta ta ɗan huta da aman, duk da dai ya san bai zama lallai ta daina duka ba. Cikin amincin Allah kuwa tana sha sai barci, daga haka suka ci gaba da farin cikin su, yayin da labari har ya kai ma 'yan Najeriya. Zo ka ga murna wajen Minal da dariyar mugunta, wai su Zinnira an cika zalama daga shigarta har ta amso saƙo. Sun ji ina ma za su iya samun wayarta su buɗe ta su burbuɗe ta da sharri. Mamma na cikin farin ciki ta koma wa mama da wannan daddaɗan labari sosai, ita ma ta yi farin ciki da shiga jera ma Zinnira addu'ar sauka lafiya mai inganci ta samu kuma lafiya mai inganci. Ta sake ɗorawa da yi ma mamma nasiha kamar yadda take yi kullum tunda suka dawo. Hakan ne ma ya ƙara saka ma mamma natsuwar zuciya da sake duƙufa neman gafarar Allah. Sabon tattali Zinnira ta fara gani a London, hannun AK da mahaifiyarsa da mamma. Hajiya iya ma duk da tana ƙarƙashin kulawar likita tana binta da addu'a da dabarunsu na tsofaffi. Dama Little tun kwana 2 da zuwan su ya koma gidan su mamma. Dan gata kenan, hakan yasa AK damar baje sharafin soyayyarsa a cikin gidan nan, dan Khalifa na musu kawaici da ba su fili yanda ya kamata, ya je ya yi zaman sa wajen Hajiya iya su sha hira. Ita kanta Zinnira din shegen kwaɗayin da cikin ya zo mata da shi ya sa ta sake nanike ma AK ɗin, dan babu abin da ta fi ƙauna da so kamar ƙamshin turarensa da kasancewa ko da yaushe a tare da shi. Ranar ta waya da su Bahijja ta sha sharri kala-kala. Haka ma su Sa'ana ta tsokanar ta, ita dai babu baki dan ya mutu murus. Suna cikin sati na 3 da zuwa jikinta yayi dan mata ƙarfi irin na mai ciki, yau lafiya gobe jangal. Gyaran ɗakin nasa ko na ce nasu ta yi ƙoƙarin yi, tana yi tana ɗan hutawa har ta kammala yayi ƙal abin shi. Tana cikin gyaran ne sai ga idon ta ta kai kan tsohuwar wayarta da aka sace a ɗakin Hajiya Iya. Mamaki ya sa ta jujjuya wayar tana kallo da son tunanin yadda aka yi ta zo London. London ɗin ma ɗakin yayansu. Malama, mai ya kai idonki a nan? Ta ji an faɗa a bayanta cikin dakakkiyar murya. Ta san yayansu ne, don haka ta juya fuskar ta kwaɓe tana kallon sa da ci gaba da juya wayar a hannunta. Takowa ya ƙara sayi cikin ɗakin, ya sa hannu ya amshi wayar fuska a tamke. Ya ɗaga ƙafa zai juya, ta riƙo hannunsa da faɗin, "Wai yayanmu, dama kai ne ka sace min waya ne?" Har ga Allah yadda ta yi maganar ya yi matuƙar bashi dariya. Duk yadda ya so ya ci gaba da daurewa da muzuran nasa, sai gashi ya saki murmushi da hararta, ya dungure mata kai yana cije bakin shi. "Yarinyar nan kin fara raina na Allah, ni ne ma ɓarawo kenan?" Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi. "Ni dai ban ce da kai ɓarawo ba, amma idan ta gaskiya za a bi, ai sace wayar nan aka yi na neme ta na rasa." Cak ya ɗaga ta da ƙasa yi saman gado da ita yana faɗin, "To bara na nuna miki ba satar waya kaɗai na iya ba, yarinya." Ya ƙare maganar tare da tura hannu cikin gashin kanta. Kwafi ta kanta bai yi ba, ya lula da ita duniyar da yake fatan ko da yaushe su kasance. Sai da ya samu nutsuwa aka koma firar waya, babu kunya yake sanar mata ai tun ran da fara ta je Najeriya, lokacin da take ba masu Mas'ud number ta, yayi ƙudurin raba ta da wayar. Sai dai baya so yayi gatse gatse su Girani su saka masa ido ko Khalifa ya fassara abin da wani abu daban. Shi yasa ya bi dare ya sace ba tare da saninta ba. Dan tana gama waya da su maman Sadiq, ta fita tarbo su, ya ɗauke wayar ya sa aljihu, ya fito da nufin barin gidan, ya ci karo da fuskar Little. Jikinsa ya faɗa tare da rungume shi tana dariya. "Kai yayan mu, amma ranar har da tambaya ta ina take, sannan duk yadda kaga ina zaune babu waya baka ji tausayi na ba." Hancinta ya ja yana murmushi, "Salon na barki ki riƙe wani yayi min fashi da makami. Na tabbata Khalifa ne ma zai fara. Shi yasa ne azamar yin maganin ku. Dan bana haɗa takara da kowa ni kam. Duk abin da zuciyata ta ji tana muradi nawa ne ni kaɗai insha Allah. Dan tun ran da kika yi min ihu a ɗaki da kira na aljani kika yi wuf da tunanina da zuciyata, shi yasa duk motsinki ya zama akan idona." Ƙararren mamakin maganganunsa suka bayyana a fuskar Zinnira, sai ga hawaye na cika mata ido, bata ma san ta ɗane jikinsa ba. Soyayyar Zinnira da AK abin sha'awa, gwargwadon iko yana bata kulawa, kuma yana son ta da ƙaunarta.
Sai dai soyayyar sam bata rufe idonsa ya manta da Fara ba. Tana nan maƙale a ransa, yana kuma son kayansa. Babban fatansa Allah ya shirye ta ta gane gaskiya a duk sanda za ta sake dawowa rayuwarsa. Ta dawo a Fara ɗinta da suka shimfiɗa kyakkyawar rayuwa a baya. Ya kuma yafe mata daga ita har Mamma da Zakiya, don ko ba komai sun zama silar mallakar Zinnira a rayuwarsa. Tare da kusanta shi da ahalinsa da kuma samun daidaito tsakanin mahaifinsa guda biyu. Abin da ya yi ta fata a tsawon shekaru amma ya gagara. Masu saurare, a nan za mu dakata, mu dakace mu a shiri na gaba.